Bismillahi Rahmanir Rahim. Huriya, kashi na 39. Ta yi dariya. Na sani ai Hajiya. To ai na san halinki. Kar fa na tambaye ki ki ce min kin manta biki sha ba. Baki san nawa na biyu aka karɓo min maganin tsarin nan ba. Kuma sai da aka tabbatar min idan har malami zai zauna akan ruwa bai nitse ba, to a sanan ne zai miki aiki ya kama ki. Shi ma tsoho sake nai ban kula da bashi irin wannan ba. Shi kuma bai kula da addu'a ba. Ai ko ba don abokan kasuwanci ba, ya kamata ya nema kansa gambun ƙarfe. Amma bai kula da ko ɗaya ba. Wataƙila da duk wannan abubuwan ba su faru ba. Ƙaddara ta riga fata Hajiya, haka Allah ya tsara. Haka ne, Hajiya ta amsa sannan ta sauke ajiyar zuciya. Ina sa ran zuwa umara ma wannan watan. Da na ce zan ɗaga sai wata na gaba, amma ina son tafiya yanzu. Ko don ne muku addu'a a Zanzan. Ta ƙarashe magana tana jan kumatun Huriya. Huriya ta yi murmushi mai sauƙi. Allah ya kai ki lafiya Hajiya, ya karɓi ibada. Hajiya kar ki manta da amma. Ina zan manta da ita kuwa? Zan mata addu'a kuma za ta samu sauƙi da yadda Allah. Allah ya sa Hajiya. Hajiya tashi mu tafi falo, kar momi ta ce kin shigo nan kin zauna. Huriya, Hajiya ta kira ta. Sai ta amsa ta ɗago ta kalle ta. Na'am. Nafisa matar ɗana ce, ba uwata ba. Ni nake matsayin uwa a gare ta. Kuma na shigo gidan nan ne saboda ke, ba saboda matar da bata ɗauke ni a matsayin uwa ba. Matar da bata san ta taka gidana ba, sai idan wani abin ya faru. Shi yasa da na shigo na cewa mai aikin ta nuna min ɗakin ki kai tsaye. Haka ne, amma dai tashi mu tafi falo Hajiya. Ita tsoro take a ce ta saka Hajiya Binta a ɗaki ta ƙulla wani munafurcin. Ta nufi closet ɗinta ta ɗauko doguwar riga, ta zuba, ta ɗauki ɗan kwali ta ɗaura. Sannan ta dawo gurin gadon ta kama hannun Hajiya alama tana son ta tashi su tafi. Ita dai Hajiya murmushi kawai tai, ta miƙe tsaye, domin ta san babba baya biye wa yaro ai ta jayayya, balle kuma Huriya da bata son musu. Suna fara saukowa daga bene, Momi da Namra suka ɗago suna kallon sa a tare. Huriya ta ji wani iri, ta kasa ɗaga ido ta kalli kowa har suka sauka. Hajiya sannu da zuwa, Momi ta faɗa don babu yadda ta iya. In ba haka ba za ta gaishe da surukarta ba, saboda bata zauna a falon ba. Bata jira an kira mata kowa ba, ta shige ɗakin Huriya. Sannu da gida Nafisa, ya yaran? Lafiya ƙalau, ya tsufa? Gashi nan muna ja. Namra ta gaishe ta cikin murya da ke nuna an mata dole. Hajiya ina wuni? Lafiya ƙalau. Ta amsa sannan ta zauna. Namra ta tashi ta shige kicin ta ɗauko mata lemo da ruwa da ɗan abin taɓawa ta aje mata. Ruwan kawai ta sha, shi ma don kar momi ta ce bata sha komai ba ne. Bata wuce minti 30 a falon ba ta ce za ta tafi. Da wuri haka Hajiya, na ɗauka nan zaki wuni? Na ga idan kin zo har yamma kike kaiwa. Irin wancan tafiyar kai tsaye daga gida nake fitowa zuwa nan. Amma ta yau daga wani gurin ne na fito, sai na biyo nan in duba ku. Lu suka miƙe tsaye, ganin Hajiya ta miƙe tsaye. Allah ya saka da alkhairi, hakan ma mun gode. Bari in kira Alhaji a waya, ina jin bai san da zuwanki ba. A'a, ba na buƙata. Na faɗa miki ba zuwan da na saba yi ba ne. Ko ɓangaren Kaltuma ma ba zan biya ba. Sai dai wani lokacin. Ta kalli Namra. Namra an kammala karatu kuma sai mu ji shiru? Saura sabis mun kusa zuwa. Aure nake magana ai. Ga Kairiya ana ta magana, duk da dai bai turo ba. Amma ke mun ji shiru? Ni ma ai na kusa Hajiya. To Allah ya nuna mana. Kuna da labarin Musib da Miwan? Wannan karan momi ce ta amsa mata da kanta. Eh, muna waya da su. Sun kusan dawowa. Shi ɗayan ya gama nasa karatun, ɗayan ne dai ya rage. Allah ya taimaka ya sa a ci amfani. Amin. Ta wuce gaba suna mata Allah ya tsare hanya. Huriya ta biyo ta har gurin motarta da direba yake ja ya kai ta duk inda take son zuwa. Kamun ta shiga motar ta jiyo ta kalli Huriya. Kar ki wasa da abin da na ka miki, kuma ki ci gaba da haƙuri. Allah ya miki albarka. Amin Hajiya, na gode. Ta shiga motar, Huriya ta rufe mata ƙofa, tana ɗaga mata hannu har suka fice. Sai da ta jiyo za ta shigo falon sannan gabanta ya faɗi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta furta, domin faɗuwar gaba ne da bata saba jin irinsa ba, sannan ba za ta iya faɗar dalilinta na faɗuwar gaban ba. Sai da ta ja dogon numfashi ta sauke, sannan ta shiga falon. Kallo ɗaya ta yi wa Momi da Namra ta mai da kanta ƙasa, bata sake kallon su ba, har ta haye sama ta shige ɗakinta. Namra ta ja tsaki tana wani hura hanci. Gaba ɗaya yarinyar nan ta fita a raina. Allah kaɗai ya san me take faɗa Hajiya. Yanzu kin ga tana zuwa bata ko tsaya an kira ki ba, ta shige ɗakinta.
Ta sako tana min magana wai yaushe zan yi aure. Wataƙila ta faɗa mata ƙarya ina mata wani abin ne, shi yasa take tambaya yaushe zan yi aure. Momi ta taɓe baki. Ko me za ta yi su je su ta yi. Gida ne dai ba a isa a kore ni ba. Ni har wata magana na ji a gurin Hajiya Mardiya. Wace Hajiya Mardiya? Matar Alhaji Saminu ɗan masanin tsafe. Wai Alhaji zai haɗa shi da Kaltume, tana son ta fara sana'a crude oil. Na mara ta da ƙirji. What? Hajiyar? Ita fa? Ni ma na ce ko dai ba ita ce ba. Ta ce min ita ce fa. Wai har sun fara maganan ma. Ita ma mijinta ne ya faɗa mata. Dariya ta suɓucewa Namra, irin dariya nan da ke ɗauke da mamaki. Hajiya so take sai ta take ki momi, saboda yanzu daga ke sai ita. Amma ba ta nan, ganin take kishi ya koma a tsakaninku. Ai ba zai ɗore ba. Ni fa ina da digiri a fannin kasuwanci, ita kuma ko firamare ba ta yi ba. Kin taɓa ganin mace da irin wannan kuma ta ce za ta fi ni? Sannan ni arzikina na ubana ne da na gada, da kuma na da na nema tun yana da rai har bayan ransa. Ita kuma ‘yar talakawa ce kamar Iyami. Duk arzikin da za ta samu ba zai kai na ba, domin ita za ta samu ne ta ƙarƙashin Alaji. Ni fa, kuma kin ga karatun da ɗana Musib ya tafi a waje, saboda na saka shi a cikin ragamar kasuwanci na ne. Domin idan mu ne yau, ba mu ne gobe ba. Ita kuma yanzu za ta fara, kuma ɗanta bai da sha'awar kasuwanci. Ɗana kuma yana da gogewa a haka. Ita ma Hajiya ina za ta iya da kasuwancin crude oil? Tana mace, kuma ita ba ta yi karatu ba? Ai a duniya yanzu babu kasuwancin da ke saurin kawo kuɗi kamar crude oil, shi yasa take son ta fara. Amma muna nan da ke, sai ta koma abin da za ta ɗaura ma ya gagare ta. Ai Iyamu ma yanzu ishara ce a gare ta. Ciwo na kwantar da ita ta rasa komai. Dama can da Alhaji take tutiya, yanzu kuma ba a tare. Shi yasa rayuwar talauci ba ta yi ba wallahi. Ke yanzu idan kina ganin a ce Iyamu wata shegiyar attajira ce, a gidan nan akwai wanda ya isa ya wulaƙanta mata ya? Kuma kin ga wannan abin da mahaifiyarta na aikatau? A duk lokacin da na kalli yarinya can ko uwarta, na tuna da wannan, wallahi sai kima su ta ragu a idona. Ba da kai zaren zancen ba ta yanke saboda kukan wayarta da ta ji. Ta juya ta ɗauki wayar da ke ta faman ringin. Tana ganin lambar da ke kan sikirin ɗin wayar ta saki wani murmushi. Captain. Ta yi shiru tana murmushi, kamun ta sake faɗin alhamdulillah. Ok, to maybe ta jefa wayar ne a wani gurin. Cire wayar ta yi a kunnenta ta miƙa Namra. Karɓi, kaftin yana son magana da ke. Namra ta miƙa hannu ta karɓi wayar ta kara a kunnenta. Hello? Ina wayarki? Ta juya ta kalli bene, tana ɗaki. Me amfanin waya idan ba za ki yawo da ita ba? Sorry. Ya yi shiru kamar ba zai ce komai ba. Sai ƙoƙarin sauke numfashi yake, yana ƙasa da numfashinsa ya daidai da bugun zuciyarsa. Ki shirya yanzu ki je mall ki samo min wasu abubuwa. I will send you the list. Okay. Ta cire waya a kunnenta tana murmushi ta miƙa momi. Wato idan kana son ka ga tashin hankali a duniyan nan, ka ɓata a kaftin rai. Wai ya kira ni ne bai samu ba. Kuma fa ba zai wuce one miss call ba. Shi baya jera mutum kira ma. Amma a wayan nan ina jin yadda yake ta huci. Wani lokacin kuma fa idan namiji yana son mace, idan ta ɓata masa rai ya fi fusata fiye da kowa. Ya kamata ki fara sabawa ai. Iyayensa ma haƙuri suke yi da shi. Ta wani ɓangaren kuma ina ganin har da laifinsu. Saboda tun yana ƙarami sun nuna masa ba sa son ɓacin ransa. Shi yasa idan ransa ya ɓaci abin yake masa zafi sosai, saboda bai san ɓacin rai ba. Ko kuma kiga abu kaɗan ya taɓa shi, su kuma hankalinsu duk ya tashi. Akwai hakan, amma mumi na fiye da abin har da halitta. Duba fa ki ga yadda Hammad yake a da. Haka ne kuma. To sai ki hanzarta, kar ki ƙara ɓata masa rai. Dan na lura kwana biyun na hankalinsa ya karkata a kanki. Namra ta yi murmushi ta nufi sama. Ke dai momi kina son canza manufar komai. Saboda ina fatan manufar ta ta faru ba? Ita ma dai murmushin ƙasaita ta yi, kana ta amsa wata wayar. Wa alaikumus salam. Sanin halin ɗan uwanta ya sa bata wani ɓata lokaci ba. Ta shirya ta ɗauki jakarta, ATM, wayarta da kuma mukullin mota ta fice. Tafiyarta da kamar minti 25, kaftin ya sake kiran momi. Kaftin ta ɗauki wayar kuma ta tafi. Momi ta bashi amsa da take da tabbacin zai tambaye ta. Eh, mun yi waya da ita. Ai an gama abincin rana ko? Ina tunanin an gama kam, ban leƙa kicin ɗin ba. Amma na san an isa gamawa. Za ka zo ne? A'a, ina da aiki da yawa, ba zan iya zuwa ba. Amma zan aiko mota yanzu a karɓar min. A zuba a kula a bawa Huriya. Zan turo wanda zai ɗauke ta. Direba zai iya kai maka ai, ba dole sai ita ba. Mommy, we have trust issue here.
Shi yasa ba a ko ina muke cin abinci ba, sai inda muka yadda. Kin ga wanda za a aiko ma ban yadda da shi ba. Amma idan tare ne da na gida, I know I'm safe. Ok, ka aiko shi yanzu. Ok, thank you. Momi ta miƙe tsaye tana kiran masu aikinta da ke kicin. Sai da suka shirya komai aka zuba masa a coolers masu kyau. Ta saka plate da cokula a ƙaramin kwando. Huriya na zaune a ɗakinta mai aikin Momi ta shiga kiranta. Momi ta ce ki shirya ki fito yanzun nan, ki fito kuma da mayafinki, za ta aike ki. Huriya ta sako daga kan gadon, ta nufi gurin da dogon hijabinta yake, ta ɗauka ta saka, ta ciro takalma flat ta saka, ta bi bayan mai aikin da ta daɗe da sauka ƙasa. Ko da ta sauka Momi na tsaye a dining, sai wani shan ƙamshi take tana yi wa masu aikin ta faɗa. Huriya ta tsaya daga gefe, sai da Momi ta gama faɗan ta jiyo, sannan ta yi magana. Momi gani, Inna Shata ta ce za ki aike ni. Ga abinci nan da za ki kai wa kaftin. Ki jira direban sa ya iso. Sora kuma idan kika tafi ki wani karambanin ɓata masa rai, ki da ki ga yadda zan ci ubanki, na yi ƙasa-ƙasa da ke a gidan nan. Shi dai wannan mutumin suna jinsa kamar wani sarki, ta faɗa a ranta. A zahiri kuma sai ta amsa da to, ta nemi guri ta zauna har sai da direban ya iso. Sannan mai aikin ta ɗaukar mata kayan aka saka a motarsa. Mutumin ya buɗe mata gidan baya ta shiga. Soja ne da ke sanye da yunifom ɗinsa complete. Tana zaune a cikin motar shiru tana kallon titi har suka isa. Dan a bakin gate ɗin gabanta ya fara faɗuwa sakamakon arba da ta fara yi da sojoji riƙe da makamansu. Tafiya suka yi sosai a ciki, sannan suka isa wani ɓangare da aka ware daban da sauran ɓangarori. Dama gurin ɓangarensa ne. A gurin da take ma ɓangare-ɓangare ne. Ya fito ya buɗe mata ƙofar bayan ya faka. Ta sako da ƙafafunta ta fito, ta ɗauki kwandon, shi kuma ya riƙe kula, ya wuce gaba ta bi bayansa. Gabanta sai faɗuwa yake saboda tsaron da ke wurin. Kusan wannan shine karo na farko da ta yi arba da sojoji da yawa haka. Wani guri ya zagaye da ita wanda ke bayan wasu manyan gine-gine da ke gurin. Suka shiga wani ɓangare da aka ƙawata shi da furanni daga gaba. A nan ɗin ma akwai wasu masu tsaron. Wasu kuma suna ta aiki da takardu, wasu kuma da system. Can ciki aka wuce da ita. Ya latsa wani guri, ƙofa ta buɗe, sannan ya matsa baya ya mata alama da ta shiga. Kaftin ne zaune a kujera a cikin ofis ɗin, yana miƙa wani fayil ɗin da ke hannunsa. Mutumin ya karɓa ya sara masa, sannan ya juya ya fice. Shi ma wanda ya riƙo mata kula, ya sara masa sannan ya aje. Da zai fita kuma ya sake sara masa. Yana fita ƙofar ta rufe kanta. Huriya ta ɗago idonta kaɗan ta kalle shi, sai ta sa a ita yake kallo. Daga inda yake zaune sanye da yunifom ɗinsa complete, abin da bata taɓa gani ba. Ita bata ma taɓa sanin soja ne shi ba sai yau. Da sauri ta maida idonta har da ɗan rufe su, kwarjininsa na yau ya fi na kullum. Wataƙila saboda yau yana sanye da kakin soja ne, da ke ƙara kowane namiji kwarjini, balle shi da Allah ya wadata shi da six packs. Baki iya sallama ba ne? Baki iya gaisuwa ba? Assalamu alaikum, ina wuni? Ta haɗe sallama da gaisuwar lokaci ɗaya ta faɗa da sauri. Har lokacin tana riƙe da kwandon, don da bai buƙaci ta aje ba. Ya aje biran da yake hannunsa, ya miƙe tsaye zagaya ya fito daga gurin. Ya nufi wasu kujeru da suke can gefen vistos, ya ware ɗaya ya ja da baya. Zo nan ki zauna ki ci. Ta fara tafiya tana riƙe da kwandon. Ta ci? Ita? Ko kuma dai bata ji daidai ba? Wataƙila yana nufin ta aje ne. Don haka ta aje kwandon, ta ɗauko coolers ɗin ta kai gurin ta aje. Na kai, ta faɗi ba tare da ta bari sun haɗa ido ba. Ya mata banza ya ci gaba da aikin da yake. A nan ta soma fahimtar manufa. Ni fa na ci abinci, ta faɗa kamar a shagwaɓe. Saboda ke na sa aka kawo abincin nan. Ina nan aiki ya yi min yawa, kowa aiki yake yau. Amma zuciyata tana gaya min kina can biki ci abinci ba, da haka dole ki ci. Ya ƙara sa a tsawace, domin tana ƙoƙarin ɓata masa rai ne kawai. Ta matsa baya a razane, da ɗan saci kallonsa tana ɓata fuska. Ita dai ta san yana neman ja mata matsala ne kawai a gurin Momi. Kamar za ta yi kuka ta ce, na ci abinci fa. Ya tsaya cak daga abin da yake, ya dube ta. Kamin ya saka hannunsa aljihu ya ciro bindiga, ya aje a kan tebur. Ba na maimaita magana. Kina cikin headquarter 'yan sanda ne, don haka ki kiyaye. Yana aje bindiga ya miƙe tsaye, ita kuma ta faɗi zaune jikinta na rawa kamar mazari. Ta buɗe kula ta fara zuba abincin, har wani na zubiya saboda tsoro. Ya fita daga ofis ɗin, ya bata daga ita sai bindigarsa da ke kan teburin aikinsa. Ta ɗaga filet ɗin ta ɗora a kan cinyarta, tana ci tana kallon bindiga. Dama tana ji ana faɗa soja ba su da imani, to yau ta tabbatar.
Kaftin bai dawo ofis ɗin ba, sai da ya ɗauki lokacin da yake zaton ta gama cinye abincin. Ta miƙe tsaye da sauri. "Na cinye." Ya kalli filet ɗin sannan ya kalle ta. Yanayinta so innocent da raunin da ke tattare a cikin kyawawan idanunta suka saukar masa da tausayinta fiye da wanda ya ji a lokacin da ya mare ta, Namra ta faɗa masa makauniya ce. Fiye da wanda ya ji a lokacin da aka ɗauki ɗan uwanta. Fiye da wanda ya ji a lokacin da ya same ta tana cin abinci a kicin, irin cin yunwan nan tana kuka. Fiye da tausayinta da ya ji a lokacin da ya ji maganar Momi da Namra a kanta. Ya ɗauke kai ya nufi teburinsa, ya buɗe wani guri daga ƙasa. Ya ɗauko ɗan akwatin gilashin da ya mata a lokacin da ya fasa nata. A yanzu yana son ya bata gilashin ne da ya siya da guminsa, da hannunsa a Ingila, a matsayin ban haƙurin marin da ya mata a lokacin da ya zaton tana sane ta bige ƙirjinsa. "Cire gilashin idonki." Cikin wata murya da tafi kama da ta shagwaba da kuka, ta ce, "Idan na cire duhu zan gani, ba na ganin komai sai da shi." Ya ɗaga kansa sama, yana addu'a a zuciya na neman Allah ya ƙara masa haƙuri da juriya iya controlling ɗin kansa, domin babu abin da ya tsana a duniyar nan kamar musu. Ta kai hannunta ta cire gilashin, ganin kamar za ta ɓata masa rai a rashin aikata hakan, bayan kuma Momi ta gargaɗe ta. A take kuwa ta bar ganin komai da kyau, duhun da take tsoro ya mamaye idanta. Da can tana gani dishi-dishi idan ta cire gilashin. Sai dai bayan tafiya da ɗan uwanta ɗaya tilo ya barta, sai idanuwan nata suka ƙara lalacewa saboda kukan da ta sha. Da kunnuwanta take auna saitin takunsa, har ƙwaƙwalwarta tana sanar mata da yana tsaye a gabanta. Tsakiyar cikin ƙwayar idanunta yake kallo. Ya sani ko da zai saka wuƙa ya ɓarka cikinta, ko ya ɗora mata bindigar da take tsoro a kai, ko ya mata dariya, ba za ta shaida abin da ta gani ba, domin ita ta rasa wannan ni'imar. Ya sauke kansa ƙasa, ya busar da iska bakinsa a hankali. "Alhamdulillah," ya furta da murya da shi kaɗai ne zai ji, domin shi ya samu abin da Huriya ta rasa. Dama kuma Hausa sun ce mutum ɗan tara ne, bai cika goma ba. Allah ya mata komai, ya rage ta da ido. Shi ne kaɗai ta waya a gurinta. Kamar an kunna wuta, haka jijiyoyin idanunta suka sanar da ƙwaƙwalwarta da ke raba saƙo. Ta karɓi saƙon hoton fuskar kaftin da ke tsaye a gabanta, hannayensa kuma suka zagaye tsakanin dama da hagu na kyakkyawar fuskarta. Ɗauke hannunsa ya bayan ya saka mata gilashin, sannan ya karɓi hannunta a lokacin da hawaye suka sauko a idanunta. Irin sauko wanda ya arba da su a fuskarta zai tausaya mata. Ya daɗe gilashin ya ɗora akan teburinsa ba tare da ya kalli hawayen da ke zubo mata ba. "Direba yana waje yana jiranki." Daga haka bai ƙara cewa komai ba, ya fice daga ofis ɗin. Gefen hijabinta ta sa ta share hawayenta. Sannan ta nufi gilashinta ta ɗauka, ta cire wanda ya saka mata ta maida nata, sannan ta nufi ƙofar ta buɗe. Taku ɗaya biyu, kamun ta na uku wanda ya kawo ta ya nuna mata wanda za ta bi, ba wanda suka zo ɗazun ba. Ba musu ta bi bayansa har suka isa gurin motar. Ya buɗe mata ta shiga ta zauna. Shi kuma ya shiga mazaunin tuƙi ya yi motar ki. Amma maimakon ta ji ya ja motar sun tafi, sai ta ji shiru. Bata ankara ba aka buɗe gidan baya inda take zaune. Kaftin ya shigo cikin motar ya zauna. Tana kallonsa ta yi saurin mai da idonta ƙasa. Sai ya kai hannu ya ɗago fuskarta, ya cire gilashin idonta, ya saka mata nasan da ta cire ta aje masa a ofis. Sannan ya buɗe mota ya fita da nata, ya rufe mota. Dam, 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 ya buga bayan motar, sai sojan ya ja motar suka fara tafiya. Sai da suka wuce, sannan ya dawo ofis ɗinsa. Yana shiga ya aje gilashin na Huriya akan teburinsa. Ya zagaya zauna ya ci gaba da aikin da yake. Manya taku daban ne, hukuma sai rarrashi. To, Huriya, sai ki ɗauki ɗamarar saka gilashin kaftin, don ko saka shi a gare ki wajibi ne. Lallai akwai rikici nan gaba. To, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.